إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 14 ga watan Jimadal Akhir, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 19 ga watan biyu shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, wato littafin da ya tattara mafiya ingancin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaƙin fitar da su cikin sahihansu, wanda aka tattara aka rairayo aka kawo mana cikin wannan littafi. A in ba a manta ba, har yau muna cikin Kitabul Iman, farkon littafi na farko na shi wannan littafi. Aka fara da abin da wato magabata suka fara da shi, shine magana kan imani. To za mu tashi ne babi na 12, inda ya ce babu bayanin adadi shu'abil iman wa afdaluha wa adnaha wa fadilatul hayati wa kaunuhu min al-iman wa kaunihi min al-iman. A ƙarashin yadda babin yake kenan cikin can cikin Muslim, amma nan sai ya tsaya ɗin wa adanaha, babin da zai bayani akan adadin shu'abil iman, wato yanki yanki na imani, zai faɗa mana adadinsu, sannan wa afdaliha da mafi falalansu, wa adnaha da wanda ya fi ƙasa, wanda yake shine kace mafi ƙasa cikin wato yanki yanki na imani. A ƙarashin babin ya ce wato wa fadilatul haya, da kuma falalar kunya, za a yi bayanin ta a ciki. Sannan wa kaunihi min iman, da kasancewa ita kunya tana daga cikin imani. Kunya abin da yau take nema ce karanci cikin al'umma kenan. To hadisin muna 21, hadisu Abi Hurairata radiyallahu an, hadisin Abu Huraira ne, Allah ya ƙara masa yarda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal: al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, shi imani yanki yanki daban-daban guda 60 da wani abu ne. In an ce bid'un, malaman lugha suka ce lissafin da yake ya wuce daga uku abin da ya sama ya kai har zuwa tara, bai wuce 10 ba, shi yake ce ma bid. Abin da Bahaushe ke cewa goma sha wani abu, baka san 14 ne, 15, 16, wannan tsakankani shi ake ce ma bid a lissafi. Wato imani yanki daban-daban daban-daban har guda 60 da wani abu ne. Kun fahimta? Duk abin da in ka yi shi, yin wannan abin alama ce ta imani. To sai manzo sallallahu alaihi ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Ita kunya yanki ce ta imani. Kunya abin da yau te karanci te kaɗan, har ma mai kunya a yau ɗaukar shi ake a matsayin ba gidaji. In yarinya ce mai kunya, ɗaukan ta ake a matsayin kanta bai waye ba.
Ita bata gane ba, bata san ina duniya ta sa gaba, kunya. Manzo sallallahu alaihi wasallam aka kamanta shi da kunyar shi, yadda annabi yake da kunya kamar budurwar da aka kai ta ɗakin mijinta. Da yarinya an kai ta ɗakin miji aure, idan aka zo ganin ta, irin masu zuwa ganin amarya da masu zuwa murna, da sun sallama he ta ruga ta je can saƙo, sai ta lulluɓe kanta, ba za ta daga fuskarta ba. Saboda me? Kunya take ji. Yanzu a ce ita har a zo a gaisa da ita, har ta wai an sama ita ce. Aka kamanta annabi da wannan. To yanzu matasanmu ne yanzu za su gane wannan tashbihin? Mazansu da matansu, dan ba su san wannan zamanin, mu dai mun riske shi. Lokacin da amarya in za ka ga in an zo duba ta, wanda suka zo to ba su isa su ga fuskarta ba. Har a gama wannan lokacin zuwa murnar auren da ganinta ba za a ga fuskarta ba. Dan ba za ta fito a lokacin yadda ma za a ganta, saboda mai kunya take. To yau yarinya ita za ta raba goro, ita za ta tura hotonta, ita za a yi sikanin da hoton angon da nata haɗa tura ma duniya. Shi ya tura a gani, ita ma ta tura ga matata. Matarka fa taka kai kaɗai, fuskarta taka ce, murmushinta naka ne, komai naka, kuma sai ka tura ma duniya kuma ta gani. Kuma kai a wurinka burgewa ce. Matarka wacce take hususiyar ka ce fa, taka ce kai kaɗai. Dariyarta da adanta da kallonta da murmushinta duk naka ne. To sai ka tura ma duniya ga matata bari ku ganta. Kun ga wannan rashin kunya ce. Ba wayewa ba ne abin da yau ake da sunan cewa wai wayewa, tunda da wayewa ce da annabi ba a ce ba a kamanta shi da wannan ba. Saboda kunyar annabi. Ku duba, a wata rana Abubakar ya shigo wurin manzo sallallahu ya sallama. Da ya zo ya sallama, ya ba shi izini ya shigo, yana zaune zama irin na mai gida a cikin gidan shi. Ka san zama a gidanka ai daban yake da cikin jama'a, ko? Zuwa can Abubakar ya sallama, shi ma annabi ya mai izini ya shigo, yana nan yadda yake irin wannan zama na mai gida a cikin gidansa. Zuwa can Usman ya yi sallama radiyallahu anhu. Da ya sallama, kafin ya ba shi izinin shigowa, sai su ga ita Aisha tana kallo, sai ya kikkimtsa ya gyaggyara zama duka, ya jajja rufe inda ya kamata da ya rufe. Sannan sai ya ce a mai izini ya shigo. Sannan ya shigo Usmanu. Sai da suka tafi sai Aisha take cewa, Rasulullah, na ga gashi gashi waɗancan manya duk da suka shigo baka gyara zamanka ba, amma shi Usmanu da ya shigo na ka gyara zamanka. Ya ce iya ba zan ji kunyar wanda mala'iku suke jin kunyarsa ba. Ashe kunya tana da me? Asali da tushe, har an ce yanki ce ma ta imani. To amma yau wanda bai da kunya zai feƙe. Akwai abin da yake ake yin shi da sunan ko a ce kunya ne, kamar matarka da kai da ita, abubuwan da za ta yi maka namiji da mata, wannan kaga ba a kiran shi rashin kunya, haƙƙi ne wannan. An fahimta da kyau. Mahaifi ya zauna da 'ya'yan shi suna fira, ana tattauna abubuwa yadda ya dace, ya masu dariya, su yi mai dariya, yara ya ɗauka, wannan duk yin su ba rashin kunya ba ce, tunda annabi ya yi da ahalinsa. An fahimta da kyau. Akwai abubuwan da ake yin sa a da da sunan kunya, mai gida ya ɗaura fuska, bai zama da 'ya'yan shi, bai masu magana, matan shi kullum faɗa, sai a ce wai dan saboda kasa raina shi. Kuma sai a ɗauka yin hakan, ɗanka ka ci abinci da shi, sai a ɗauka rashin kunya ce. Ka zauna kai magana da shi, kai mai dariya, ya maka a ɗan yin wasa da barkwanci, sai a ce rashin kunya ce. Wannan duk ba shi cikin rashin kunya. Wannan wata al'ada ce wacce ta saba mai da annabi ya rayu da ahalin gidansa da kuma sahabbansa. Annabi yakan zauna wani bin ya barkwanci da sahabbansa, ya ba su magana ta ban dariya, wani bin haka shi haka suke zama suna fira. Wannan duk ba shi cikin rashin kunya. Akwai abubuwa na fitsara na rashin ta ido, ka kalli mutum gaban idon shi ka ga mai magana da bata dace ba, wannan rashin kunya ce. Balle ka riƙa maganganu wanda suke na batsa, maganganun da suke mai kunya mai mutunci ba zai yi su ba, wannan duk rashin kunya ce. Domin ita kunya yanki ce ta imani. An fahimta da kyau. Wannan ƙarƙashin wannan babin ya kawo mana hadisin Abu Huraira, wanda ƙarara aka nassanta cewa kunya yanki ce ta imani. Ashe kun ga rashin ta ga matasanmu Kuma yana daga cikin rashin kunya saban Allah. Domin haƙara hadisi annabi ya ce idza lam tastahi fasna ma shi ita, in ba ka jin kunya ka je kai abin da ka ga dama. Kaga jin kunya shine kiyaye dokokin Allah, ka taka su, kiyaye dokoki na musulunci, ka tsaya kansu, ka nisanci ayyuka na saƙo, yin su shine rashin kunya. Ba ba rashin kunya ba ne? Yanzu yaro ya zo ya wuce da yarinya ta nan titin, ya riƙo hannunta, ba matar shi ba, ba ƴar shi ba, ba ƙanwar shi ba. Wannan menene? Rashin kunya ne. Dan ka kama hannun matar da ba taka ba, wannan ya saba ma shari'a, saban Allah ne. Kuma ka wuce gaban mutane ana ganin ka, rashin kunya ce, kamar yadda yanzu matasa suke ko. To sai mu kiyaye amfanin ilimi, aiki da shi. Amfanin wannan hadisai da muke ji su yi mana tasiri a rayuwarmu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul imani, babu umuril iman. Imam al-Bukhari shi ya fitar da shi ne cikin kitabul iman shi ma, sannan babu umuril iman, babin da ke bayani akan al'amura na imani. Hadisin mu na 22, hadisu Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra ala rajulin min al-ansari wa huwa ya'izu akhahu fil haya, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ahu fa innal haya'a min al-iman. Abdullahi dan Umar ya rawaito mana wannan hadisi, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi Umar, Abdullahi dan Umar ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam marra ala rajulin min al-ansar, wata rana ya shuɗe wani mutum daga cikin mutanen Madina, Ansarawa kenan, Allah ya ƙara masa yarda. Wa huwa ya'idhu akhahu fil haya, shi wannan mutumin yi ne ma ɗan uwansa wa'azi akan kunya, ya ji kunya, ya kula da kunya, ya ta masa wa'azi. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu ya ce ma mutumin da ke wannan wa'azi, ya ce da ahu, ƙyale shi, fa innal haya min al iman, ai lallai ita kunya tana daga cikin imani. Ana da ahu ba wai cewa abin nan, eh, ƙyale shi ta rashin kunya. Mana ka in ba zai ji wa'azin ba da kake mashi akan kunya yanke ce ta to ƙyale shi. Ya koma wancan hadisin ko idza lam tastahi fasna ma shi ita, in baka da kunya ka je kai abin da ka ga dama, zaka gamu da fushin Allah. Dan mala'iku suna ji, idan rashin kunya ta furtawa ce da baki, mala'iku na jin ka, sannan suna rubutawa. Ƙasar da kai rashin kunya ita ma ta ɗau hoto. A ƙyala mara kunya ya rashin kunya, za shi game da fushin Allah. To haka nan shi ma ce mai da'u, ƙyale shi, fa innal haya'a min al iman, ai ita kunya daga cikin imani take, alama ce ta imani. Shi yasa kaga tun wajen neman aure kamata ka nemi yarinya mai kunya. Kunya ce za ta saita ta, ta zama za ta gaya ma magana he ta duba ta dace ko bata dace ba. Mahaifanka kaga tana girmama saboda tana da kunya. Duk wani wanda ya kamata ta girmama, ta girmama. Amma ka aure yarinya fitsararra, idan ta riga ya feƙe ya ƙe kashi, ba ta jin kunya kowa, kai ma ba za ta ji kunya ka ba, ko ba za ta saurara maka ba. Haka nan kai ma in da ta auri mara kunya wanda baka jin tsoron Allah, za ka je kana magana da mata can daban ba ita ba, dole ne hankalinta ya tashi. A wayar ka aikin kake na magana da yaran mutane, a wayar ka hotunan mata ne, kila in ta gani haka za ta zama da kai cikin damuwa, saboda baka da kunya na kiyaye dokokin Allah, baka jin tsoron Allah, ko kuma baka jin kunyar taka wani abu na saɓon abin da annabi ya hana. Shi yasa kunya yanki ce ta imani. Shi yasa annabi ya ce a gaya mashi kunya yanki ce ta imani, in zai biye yi ya samar da ita dan kanshi, in yaƙi kuma to ƙyale shi. Da inda annabi ya faɗi irin wannan ba yana cewa kyalewa a je a yi ba ne, ana wato ka tsaya kan abin da aka hana ka. In ko ka ƙi, to Allah na gani, mala'iku sun sani kuma sun rubuta, kuma hisabi na Allah ya tsare. Ashe kun ga al'amarin babba ne, al'amari na kunya kenan ko. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitabil iman, shi ma babul haya min al-iman, babul haya min al-iman, inda ya babi da zai bayani akan kunya tana daga cikin imani. Hadisin mu na 23, hadisin Imran ibn Hussein radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-haya'u la ya'ti illa bi khairin, al-haya'u la ya'ti illa bi khairin. Hadisin Imran ibn Hussein, Allah ya kara musu yarda, qala ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-haya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya ba ta zuwa da komai sai alheri.
Inda duk kunya ta shiga, to abin da zai biyo ba alheri ne. Inda aka ɗebe kunya kuma, fitsara da rashin kunya, to ba abin da zai zo sai me? Sai sharri. Yanzu mai kunya za ta je ta zina? Mai kunya za shi zina? Za shi je taɓa dukiyar wani? Za shi je taɓa jinin wani? Yana jin kunya, yana jin tsoron Allah, yana jin kunyar a ce ma shi ya kaza. To amma mara kunya fa, ba abin da ya dame shi, zai saki bakin shi maganganu duniya ta ji na fitsara, na rashin kunya, ba ruwan shi, ba kunya tattare da shi. Haka nan zai aikata da hannun shi, ko ya taba, ko ya ɗauka, ko ya waye, duk rashin kunya ne. Amma kunya fa, ko la ya'ti illa bi khairin. Kaga kunya da Larabci namiji ce, sai aka ce la ya'ti, ba ce la ta'ati ba ko? Alhaya'u la ya'ti illa bi khairin. Kunya da Hausa dai ka ce mace ce, ba ta zuwa da komai sai alheri. Duk inda kunya ta shiga, kuma haka zaka gani da ku dubi da yadda ake aure, yaro bai ga yarinya ba, bata gan shi ba, iyaye ne za su haɗa auren. Iyaye ko ba yadda za a san yadda suke son ɗansu su nemo mashi wacce za ta cutar da shi. Shi ma ba za a nemo mai, su ma ba za su nema mata ba, sai ga an haɗa auren, shi kenan yayi. Shi na jin kunya ce bai son ta, ita ma ta ce ba ta san shi, a haɗa shi kenan kuma a zauna lafiya. Ai ta haifan 'ya'ya masu albarka. To yanzu fa za a yi ta neman aure a shekara 3, 5 ana neman aure. Duk soyayyar ta zaizaye a can, da an zo shi kenan soyayyar duk ta gama zaizayewa. Sai tsiya, sai faɗa, sai kuma ka ji magana saki ya zo. Allah ya sauƙaƙe. Duk abin da aka saki tsarin magabata, aka saki tsarin Allah da na manzo, sai ka ga an shiga daji. Allah ka sa mu gane. Wannan shi hadisi ya ce akhrajahu al-Bukhari fi kitabil adabi babul haya. Bukhari ya fitar da shi cikin kitabul adabi, babin kunya. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Sai babi na 14 ko? Ba mu ga babi na 13, ina jin ya tsallake shi. Na 14 shine ya ce babu bayani tafadulul islam wa ayyu umurihi afdal. Ayyu ne a nan wurin gyara ne, sai ku gyara, ba wa adabin ba wa abin ba ne a dai bugu irin nawa ko na ku dama daidai ne. To masha Allah. Babu bayani tafadulul Islami wa ayyu umurihi afdal. Babin da zai bayani akan wato tafadulul islam, bambancin musulunci, wannan abin in ka yafi wancan falan kai wancan, wancan yafi, sannan kuma ayyu umurihi afdal, wane ne cikin al'amuran musulunci yafi falala. Hadithu Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ayyul islam khair, qala tud'imu at-ta'ama wa taqra'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Hadisin Abdullahi ibn Amr, Allah ya kara masa yarda, sai anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ayyul Islami afdal ko ayyul Islami khair, wani abu ne yafi alheri a musulunci? Ayyukan musulunci da yawa ko? To wane ne yafi alheri in kai? Shi tambayar da yake nan kale, sai annabi ya ce tud'imu da'ama, ka ciyar da abinci. Sannan wa taqra'u salama, ka riƙa yin sallama alaman arabta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ko har a sa maka assalamu alaikum. An taɓa wani ba Allah a Malumfashi ko wani ciyaman ne aka sa mai assalamu alaikum, saboda taruwan zo zai yi sallama, waye game da shi sallama, aka sa mai assalamu alaikum. Ina jin kun manta lokacin ko? Yau ma lawan assalamu alaikum. Saboda wai ɗabbaka wannan sunan ya aka sa mai suna. Kamar yanzu da ɗalibai suke, wani malami na abu na suna ya ji an ɗabbaka mai suna da wannan. Ko me shi kenan sai ka ji an lanƙaya mai suna. To Allah sa lanƙaya suna na alheri ne. Yanzu kamar shi wannan ai kaga ya ji daɗi, domin ga abin da annabi ya ce shine shi, sai aka ce mai ka riƙa ciyarwa, tuɗi'imu da'ama, ka riƙa ciyar da abinci. In faƙi yan uwa yana cikin abubuwan da Allah ke so. Can da aka yabi farkon suratul Baqara, da aka yabi almuttaqina, mai aka ce? Qur'ani da aka ce alif lam zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina. To su al muttaqina sifofin su alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifar su ta uku daga cikin abin da muka azurta su da shi, Allah ya ce suna ciyarwa. Infaki yana cikin siffa da Allah ya yabi bayan sa wurare da yawa. Cikin abin da Allah ya hore ma ka riƙa ciyarwa, kar ka zama mammako, kar ka riƙe. Magabata da masu hali ba su sanin abincinsu mutum nawa ya ci a gidan. Za a yi ne Saboda ana sa rai dama wani zai zo ya ci. Muku yanzu abinci iya namu muke yi, saboda ba ka sa ran wai wani zai zo. In ya zo bai maka notice ya gaya maka ba, bai bugo maka waya ba, in ya zo sai ka bar shi kawai, ka ce dama kai bai gaya maka ba zai zo. Ba daidai ba ne. Shi baƙo akwai sadda zai zo ya sanar zai zo, akwai sadda ba sai ya sanar ba zai zo, wani dalili ne. To sai ka karɓe shi kamar yadda za mu ji nan gaba ko? To dai ciyarwa tana daga cikin abin da yake mafi falala a cikin musulunci. Sannan karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba yana daga cikin abin da yake sa a sami shiga aljanna. Yaɗa son abin da zai sa ku so, wato ku shiga aljanna, ku so junanku. A wani hadisin ko, abin da zai sa ku so junanku shine ku riƙa ma ƴan wato junanku sallama. Yanzu aka ce nan mu haɗu mu sallama a nan, in fita ta nan ka fita nan mu haɗa can, to mu sake sallama mu haɗu. Ba zan ce ai ba yanzu muka rabu daga masallaci ba, a'a, ana sake haɗuwa a sake sallama. Sallama addu'a ce, a baka lada. A wani hadisin aka ce me, in ka ce me assalamu alaikum lada 10, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh lada 30. Kama sai shaiɗan ka ga ya hana na farkon ma sai an yi da gaske. Wani a cikin ciki zaka je sallama, wani in kai mai sallama bai amsa. Wani ba Allah nan na koma da asuba ne muka haɗe ne mai sallama ya ce barka da, baya cewa alaikum salam. Wasu jahilci ne, wasu kuma ka rasa mai damuwarsu. Eh, jahilci ne galibi, ba san wannan falalar ba ko? To duk dai Allah ya sauƙaƙe. To yana daga cikin abin da mafi falala sallama. Ku riƙa ma junanku sallama da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Ba ka cewa sai ka san mutum za ka yi mai sallama, da ka gamu, musamman mu a nan ƙasar, na nufin arewacin Najeriya, majority menene? Musulmi. Saboda haka ka gamu da mutum a iya fahimta ka musulmi ne, kai mai sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ya mayar maka, shi ma kana da lada 30 na da 30. Me fi wannan? Sannan kuma kun yi abu mafi falala cikin musulunci, ka yi mashi addu'a, yi maka addu'a. Da muna wannan kaga ai da gaba da take samu ai da bata samu ko? Wannan irin wannan hadisan da za a tambayi annabi me ya fi falala ko me ya fi alheri suna nan da yawa, sai ka ji amsa iri-iri. Wani wurin annabi za ta me ya fi, ya ce yin sallah a farkon lokacinta. Me ya fi, a ce me? Jihadi. Haka haka malamai da suka tattara suka ce annabi na kallon masu tambaya ne. In ya fahimci kai zaƙaƙuri ne za ka iya zuwa jihadi, sai ce to yin jihadi shi ya fi falala. In ya fahimci wanda za ka iya ƙiyamun laili ne, sai a ce to yin sallah cikin dare shi ya fi falala. Ƙiyamun laili kenan ko? Ce sallah farko lokacinta, a'a mai son ciyarwa ne kana da hali, sai a ce to ka ciyar shi ya fi falala. Dan kakka je ka ce to hadisan suna cin karo da juna ne, ba cin karo da juna, kowane yana na ababin shi. Duk abubuwan da annabi ya faɗi sun falala, za ka iya ka yi. Ba haka ake so ba, haka Abubakar yake ba. Ga sadaka, ga gaida mara lafiya ko ga azumi, ga waye, duk wajen abubuwa bakwai annabi ya lissafa, duk Abubakar ya yi su. Annabi ya ce ba wanda zai wannan face shi dan aljanna ne. Allah ya sa mu dace, Allah ka gyara zukatanmu. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ne ya fitar, shi ya fitar da hadisin fi kitabil imani, shi ma babu id'ami da'ami min al-islam. Yayi babu, ya ce babin ciyar da abinci yana daga cikin musulunci. Ashe in ka ga mutum yana ciyarwa a matsayin shi na musulmi, to yana abin da musulunci ke so. Sai dai duk wannan ƴan uwa fa sai da tauhidi. Eh, sai da tauhidi. Nakan ga mana irin wannan, zaka ga Majalisar Ɗinkin Duniya tana da asusu na tallafi ga wanda suka shiga cikin matsala, an kore su daga gidajensu, yaƙi ya cinye su, a'a ambaliyar ruwa, a'a waye kaza kaza, duk ai ta ciyarwa. A kai masu kayan barguna lokacin sanyi ne, a kai masu abinci, a je a yi masu tanti, a yi waye, duk wannan abubuwa ne na tallafi na agaji, kuma suna da kyau, amma suna da lada an kafiri yayi. Allah cewa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Su kafirai duk abin da suka yi irin wannan na infaƙin da makamantansu, gobe kiyama za mu gabaci wannan abu mu mai da shi abin ɗaiɗaitarwa, haba'an mansura, kamar ka ɗaga toka cikin iska mai ƙarfi, ya za ta yi da ita? Duk tarwatsar da ita za ta yi ta lalace.
To haka aikin kafiri yake na ciyarwa da na wani alheri a nan duniya, bai da asalin lada. Me asalin lada? Imani. Sai mumini shike da asalin lada. In kai abu za a ce ga lada, in kuma ka saba ga zunubi. Amma shi kafiri bai da wannan. Allah ya tsare mu. Allah mun gode ma da ni'ima ta musulunci. Wani hadisin da ke ƙarƙashin wannan babin, hadisi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an. Qala qalu ya Rasulallah, ayyul Islami afdal? Qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadisi Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ayyul Islami afdal, menene yafi falala ne a musulunci? Kala sai ya ce man salimal muslimuna min lisani wa yadihi, shine musulmin da wato musulmi suka kuɓuta daga, ko mutumin da musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Eh, salimal muslimuna min lisanihi bi ma'ana min sharri lisanihi. Mutane sun kuɓuta ba inda yake musu sharri da harshen sa, ya faɗa abin da zai aibata su, ya munana su, ya faɗa musu ba daɗi. To harshen wannan musulmin shine wanda harshensa ya kuɓuta, wato mutane suka kuɓuta daga sharrin harshensa. Ka san harshe yana da abu biyu ne: ko kai tasbihi ka sami lada, ko ka zagi wani ka kwashi zunubi. To kai harshen muminin da shi sai dai ya tasbihi, sai dai ya faɗi alheri, sai dai musulmai bai cutar da su da harshensa. Hakanan hannunsa baya zuwa ya ɗauki wani abu ya taɓa masu na dukiyarsu, ko ya taɓa jininsu, ko ya waye. Musulmai sun kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. To wannan shine mafi falala a musulunci, abin da mutum zai yi ya dace. Kaga ashe mutum ya mai da cewa wai shine sojan baka, kullum aikin shi je aibata wancan, ya zagi wancan, ya caccaki wancan, ya aibata wancan, duk da me ake wannan? Da harshe. To balle ɗaya ɓangaren na jagaliya, ka ce za ka ɗau makami, da makami, adda ko takobi ko barandami ko wani mugun ƙarfe, ka je ka ce za ka caka ma wani. Duk wannan ba yana cikin sharrin hannu ba? To sai aka ce wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa, wannan shine afdalu, ayyul islam afdal. To yau ka duba al'ummar mu ma yadda muke. Kaga irin su Lagos suna yin siyasa, amma ba za ka ji ana yin jagaliya ba. Wasu ɗau makami su ji ko ba san abu ba ka so, ba ɗaukar makami ne ke nuna ya za ka canza ba. Akwai hanyoyi daban-daban na canza abu ko? Amma yau ta hanyar siyasar nan matasanmu ne ma suke zama kamar mahaukata, kamar ba su da hankali. A yi amfani da kai ka je ka buɗe harshen ka ka faɗi abin da baka san me mala'iku suka rubuta maka ba, kuma yana nan sun rubuta. A ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ba lafazin da zai zaka furta face ana nan, raqibu atid yana nan ya rubuta. Kar ka ce wai ya kucce ba su ji ba, mala'iku sun ji kuma sun rubuta. Sannan ƙasar ta ɗau ta yi recording. Ya kamata mu kiyaye. Haka nan hannun da ka je ka taɓa, sai in ka sami yafiya, to ka kashe mutum ko ya kashe mutum, ka taɓa jinin shi, ka aibata shi. Sai mu kula, wannan hadisai ne da kulle ya kamata mu ta karanta su. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-imani, babu ayyul islam afdal. Shi ma dai a wannan babin ya fitar da shi, babin da yake bayani akan wai a musulunci me ne yafi falala mutum yayi, shine ka kame harshenka, ka kame hannunka. Harshe, annabi ya ce me? Ko kun san abin da ke aukar da mutum cikin wuta ta gaba gaba yana kallanta, ba wata baya ba? Ya kubbun nasu ala wujuhihim, ta gaba mutum yana ganin wuta za a tura shi. Sahabbai suka ce ne, ce harshe, harshen ka wannan, ka kame harshen ka, haka annabi ya ce. Wani sahabbai suka yi mamaki, wai harshe ma yana iya jan mutum ya shiga wuta? Annabi ya ce ya ba zai ja ba, sakilat ka ummu ko akwai abin da ke jefa mutum cikin wuta ta gaba yana ganin ta sama da harshensa? Abin da harshe ke girba, in za ka ga tarin zunubin, wallahi da in muka riƙe bakin mu shikenan. Kamar da za mu je su hadisan a gaba. Ka kame shine daidai. Allah ya sa mu gane. Sai babi na 15, babu bayani khisal man ittasafa bihinna wajada halawatul iman. Babin da zai bayani akan wasu ɗabi'u da za a faɗa mana wanda ya siffanta da su to ya sami ɗanɗanon imani. Ashe kaga imani kamar siga ce, kamar alawa yake, zaƙi gare. Yasa mumini wanda ya sami imani zaka ga yana jin daɗi saboda ɗanɗano na imani.
Ba abin da ke damunka. Ka yi imani da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar lahira tana nan da kadara mai kyau da mara kyau, ka yadda, sai ka gaba. Abubuwa nawa kenan? Uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun, abubuwa uku, man kunna fihi, wanda duk suka kasance tare da shi, abubuwan sun zama ɗabi'a sa kenan, ko habitual, abubuwan da ko shi na tare da su kenan. To wannan sai annabi ya ce waje da halawatul iman, ya sami ɗanɗanon imani, ya riga ya samu, ba yanzu ne lallashin shi ake ba, kamar wanda suka zo ran annabi suka ce sun yi imani, qalu amanna qul lam tu'minu walakin walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ya aya take can cikin suratul Hujurat ko? Eh, qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. To imani shi da imani da musulunci daban ne. Mutum zai iya zama musulmi amma bai gama zama mumini ba. Ya yarda dai shi musulmi, amma da saura tukun, imanin bai gama zama ba. Kun gane da kyau? Shi ne Laraba mutanen ƙauye suka zo suka ce su ma sun yi imani, aka ce a'a, ba ku imani ba, ku dai ku ce kun miƙa wuya. Ko walamma yadkhulul imanu fi qulubi, har yanzu imani bai gama shiga zuciyarku ba. Ba ana samun wannan ba? Kaga mutum ya zo musulunta, inda za ka gitta mu sabon he gudu, ba zai bai ɗaye ba. To imani ne bai gama zama ba a zuci. To wannan sifofin mai su shi ya ɗanɗani zaƙi na imani. Ga sunan, na ɗaya ka ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilai, ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi min ma siwa huma, daga duk wani abu wanda ba su ba. Allah da manzo su suka fi soyuwa gare shi. Ya za a yi to a gane wannan? Ya zama yana kiyaye dokokin Allah. Da za a taɓa doka Allah hankali zai tashi. Yana kiyaye dokokin manzo. Da za a taɓa wani abu na manzo hankalin zai tashi, saboda san da yake ma Allah bai iya saba mashi. San da yake ma Allah, abin da ya ce ya yi baya barinsa. San da yake ma manzo baya barin sunna, sai yana nan akanta, da wacce rai shi ke so da wacce ba ta so, yana kan sunna. Duk wani abu na bid'a da annabi bai ba, ba ruwan shi da shi. Alama san Allah da musamman manzo kenan. Amma ka zo mu ne ahbabu rasulullah, mu ne muhammadawa, amma mutum da sunna gemu ya kasa bari. A Muhammadu kai kana bin sunnar manzo kuma kai ka share gemu? Ka taba jin duk sunna, duk annaba ko annabi da bai da gemu? Duk annaba da aka yi ba annabin da bai da gemu, suna ce ta annabawa. Haka nan manzo siffar shi ce, haka nan sahabbansa, ba sahabin da zaka ji ya share gemu kakaf ɗinsu. To sai mutum ya zo yau yana da aushi shi su ne ma muhammadawan gaba ɗaya, amma kuma sunna ɗaya ƙasa ɗan buƙata. Sannan kuma wasu abubuwa na sunnar sun yi hannun gari da su. San Allah da manzo yana bayyana ne cikin bin dokokin Allah da na manzo. Suna bayyana wajen nisanta saba ma Allah da manzo. Shine ma'ana wanda Allah da manzo su suka fi soyuwa a zuciyarsa daga duk wanda ba su ba. Kun gane na ɗaya? Allah ka sa muna cikin masoya Allah da manzonsa. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum baya son shi don komai sai don Allah. Eh, ba son shi yake don wani abu na duniya ba, ko don wani abu na da zai bashi nan gaba ko ya bashi a baya. A'a, kawai so yake don Allah. La yuhibbu illa lillah, sai don Allah. Shi ko so don Allah, shi ma yana bin Allah. San Allah da bin Allah ne ya haɗa ku. To wannan shine so na gaskiya. To wannan shi ma waje da halawatul iman, ya sami ɗanɗanon imani. Eh, kuma yana nan haka sahabbai suka rayu. Ka dubi yadda annabi ya haɗa Ansarawa da muhajirun, so na ƙarshe yadda suke so har a zo da abu, kana so ka ce abawa na ina jin yafi ni buƙata lokacin buƙatar abawa na har abin ya kewayo. Ko alamar so kenan. Yanzu na nema da ahli sunna da aka fara da'awa ta suna ƙasa na zaga akwai asar na waɗannan abubuwan. Amma yanzu da suna te faɗi kuma an ana ta abin da sai gabi na nema koma gidan jiya. Da za a tafi wa'azi sai ka ga in shimfiɗaɗɗe ce kowa ɗinan za a tare a kwanta. In abinci wani ya ku zo mu ci tare, kowa a ci tare. Ko za a ƙoshi ko ba za a ƙoshi ba. So da soyayya mota ce a shiga ba wani magana wani ya matse na haka za har a je a yi wa'azin a dawo. Amma yanzu fa abubuwa sun canza, sai ga babu maganar soyayya ta ahli sunna irin ta da, komai abu ɗaya so ɗaya ba wani. Yanzu ne ma ke lalace irin wani abubuwan. To sai a koma a gyara Musamman matasa wanda su ba su san irin abin da aka keto ba a da, kafin suna a karɓe ta, kafin ma a sami daman wa'azin. Da in ana wa'azi ya ake shi, ba a sa lasifika ba. Da za a zo a tashe ku da jifa da waye, dole ku haƙura. A kai ƙarar ku nan ai waye, yau ko suna ita ake nema, su kansu masu sai ga ahli suna yake so su zo su yi wa'azi. To kuma da wannan aka sami wannan dama, sai kuma soyayya tsakanin ahli suna take nema ta rushe. Har ka ga wancan ya can, wancan ya can. Da duk abu ake haɓu ɗaya tare, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ya sa mu gyara. Wannan hadisi ɓangaren shi na uku shine wa an ya karaha an ya'uda fil kufri, ya riƙa ƙyamar ya koma cikin kafirci, kama ya karahu an yi ƙazafa fil nar. Kamar yadda yake kin a jefa ya cikin wuta, haka yake kin ya koma cikin kafirci. Yau sai ka ji an ce 'ya'yan musulmi suna ridda. Abinda da wahala ka ji an ce wani musulmi ya bar musulunci, amma zai ka ji an ce yaro ya dai karatu ya dawo da wasu tunani iri-iri, yana shakka akan musulunci da abubuwa na gaibi. Shi gani yake ya za a riƙa bauta ma abin da ba a ganin shi, da za ka yi imani da abin da ba ka gani, a ce akwai wata wuta, ina akwai aljanna, ina take? Ya je an subo mashi shubha da shakka cikin zuciyar shi. To duk wanda yake shakka samuwar Allah nan kafiri ne mutlaƙan, kafiri ne mutlaƙan. Da samuwar ko yadda a bauta ma Allah dan ba a ganin Allah ba za a bauta mai ba, wannan kafiri ne. Allah ya tsare mu. To waɗannan abubuwa suna nan, saboda haka wanda kullum yana ƙoƙari ya nisanci ƙofofin ridda, don magana ce da furci da harshe ko aiki ne aikace, yana nisanta su don yana jin tsoron a jefa shi cikin wuta. To haka ne yake jin tsoron ya koma cikin kafirci, dan duk wanda ya mutu yana kafirci na za shi wuta. Allah ya tsare mu. Wannan shine a taƙaice ka wannan babin, kuma ya kawo mana wannan hadisi ɗaya, kuma wannan ina ganin ai ya isa a babin ko. Bukhari ya fitar da cikin Kitabul Iman, babu halawatul iman, shi ma babin da ke bayani akan zaƙin imani. Babi na 16, babu wujubi muhabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akthara min al-ahli wal waladi wal walidi wan nas ajma'in. A dubi magabata ya si dogon babi, su ba ruwansu. Yawan yanzu ne ya ce kai yayi tsawo, wannan babin yayi tsawo, yan iya yi kenan sai ƙyale da menene ne. Su magabata ilimin kawai suke so su bayar. Gaba ɗayan abin da ke cikin hadisin ya ɗauka ya mashi babi, ya ce babin waje ko wajabcin san manzo sallallahu alaihi wasallam fiye da ahali da ɗa da mahaifi ko mahaifa, ko ka ce mahaifi, mahaifiya ta shiga, sannan da ma mutane gaba ɗaya. Ka so manzo fiye da yadda kake son ahalinka, da yadda kake son ɗanka da 'ya'yanka da mahaifanka da mutane, har ma karan kanka ma gabaki ɗaya, kamar yadda ya zo cikin hadisin Umar ko? Kun ga wannan hadisi muhimmi ne 'yan uwa. Dole sai ka ji kana son manzo fiye da yadda kake son kanka. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Umar ce yana son fiye da kowa sai kan shi ya ce har yau da saura, sai ka ce har kanka. Eh, mana sai ka gabatar da son manzo da gabatar da shi akan kowa da kowa har kanka. Wannan duk yana bayyana in ka dubi rayuwar sahabbai da suka rayu da manzo ko? Haka suke, su sun ba da jininsu da dukiyarsu da komai da annabi ya tsira. Ka je ka karanta yaƙin Badar ka gani, ka je ka karanta tarihin yaƙin Uhud ka ga wannan ƙarara, da sauran yaƙe-yaƙen da annabi da suka fifita shi a kansu da iyalansu da ma kowa da kowa na mutane. To ga hadisin da ya kawo ƙarƙashin hadisin, hadisin Anas ne ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yu'minu, haka ne, ƙala ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya imani, bai imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na fi soyuwa a gare shi, min walidihi, daga mahaifinsa ko mahaifansa biyu, wa waladihi, da ɗansa, wa nasu ajma'in, da ma mutane gabaki ɗaya. Sai na zama ni ne ahabba ilai, ni na fi soyuwa a gare shi. Ma'ana sai ka fifita san manzo akan san kowa, har san kanka. In ko ba haka ba to akwai magana kenan, kamar yadda muka ji hadisin ko? Eh, sai ya zama ka fifita son manzo akan son kowa. Wannan wajibi ne, ba wai mustahabi ba. Shi yasa ya babu ya ce babu wujubi, babin wajabcin son manzo fiye da kowa. A taƙaice kenan ko?
Allah ka samu gani. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitabil iman. Bukhari ya fitar da cikin kitabul iman, babu hubbin rasuli sallallahu alaihi wasallam min al-iman. Cewa babin da zai bayani akan san manzo yana daga cikin imani. Ko? Kaga san manzo yana daga cikin yanki ne na imani. Sanda kake san manzo fiye da kowa alamar imani ne. To ka duba fa, an ce ka so manzo fiye da kowa. To ina ga wanda kuma su kin manzon suke yi? Kin manzo suke. Yanzu kafirin da ake ta rikici da su na duniya, Yahudawa ne, Kiristoci ne, ƴaƴan mishan ne, duk da su da kansu wanda suke pagan ɗin da wanda suke ma duk gaba ɗaya ba sa ƙaunar manzo. To wanda bai ƙaunar manzo, ina kai ina shi? Ta yaya za ka so shi? Sai dai ka so shi shiga musulunci. To amma yanzu matsalar da take ta faruwa, sai a kawo abubuwa na duniya a gitta wanda ake so a sa kaso wanda bai san manzo. Sai a kawo muku ƙwallo, sai a mai maku a siyasantar da ita, shi ta ce wasan duniya da ba wani wasa sai ƙwallo kaɗai. Ba wani wasa da za ka motsa jikinka yau a duniya sai ƙwallo. Saboda za a kawo wancan arnan Nwachukwu da Gabriel da wane ne da Muhammadu da Tanko da su, a haɗa su a tim. Tasa da kuka zama tim, wancan kuma a tim, to arnan da kuke ci san su kake, saboda san ku ci ƙwallo, wancan tim ɗin ya haɗa ku. Ya ga in ya jefa ƙwallon ta shiga raga, ya ake da baibaye shi a rilike shi? Akwai wanda bai rungume shi? Kowa a ciki sai ya rungume shi, ko shi ya fi kowa kafirci. Saboda ana son shi, kaga yadda ake makalkale shi, ake sai kamar za su yi hauka. Kuna jin wannan makalkale ce kaɗai, babu so na zuci? Daga sanda ya ci ƙwallon an sa masa son shi, inda wata rigar shi ita za a yi ta sawa, inda wata lambar shi ita za a yi ta yi. Ba soyayya? Magabata sun yi magana kan sannan. To yanzu sai a kawo me zai haɗa mutane. Wannan dimokuraɗiyya yau da muke ciki ga ta nan. Kana jam'iyyar da ta haɗa ku da su wancan da su wancan, tunda jam'iyya ta haɗa ku kuna son juna. Su ma wancan tunda jam'iyyar ta haɗa tsakanin suna son juna. Musamman wanda ba su ɗauka siyasa wasila ce, ba ita ce gaya ba. Yadda aka kawo ta yanzu wannan larurar ta yin siyasar nan larura ce kawai. Amma inda tsari ne musulunci, ba ruwanka da wata siyasa, siyasa ƙarƙashin musulunci take. Eh, amma an mai da ita dole wanda kuke fatin nan ɗaya sai ka ji kuna son juna tare da kafircin shi, tare da abin da yake yi, saboda haka aka tsara. Duk yadda za a yi sai an cire alwala wal bara. Yana ƙin manzo, amma kuma daidai lokacin kana son shi. In ya tashi zai ce Isa Allah, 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 Maryam Allah, amma kana son shi saboda duniya ta kawo muku wani abu ta gicciya wanda za ku so juna. To sai ka yi hatara matsayinka na musulmi, in ka tsinci irin kanka irin wannan wuraren, to sai ka yi hatara da irin wannan hadisan. Domin son manzo imani ne, kuma ba za ku imani ba sai kun so shi fiye da kowa. An gane wannan. Babin mu na 17, babu dalili ala anna min khisalil imani an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Ya wato babin da zai bayani akan dalili a bisa cewa yana daga cikin khisal na imani, ɗabi'u na musulunci, abubuwan da ake ƙirga su a imani, afwan, abubuwan da ake ƙirga suna daga cikin abubuwa na imani shine an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa na alkhairi. Kun fahimci maganar? Yana daga cikin imani, khisalul iman, ɗabi'u na musulunci, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka na alheri. Duk wani abu na alheri da kake so ma kanka, to ka so shi ga ɗan uwanka. Kun gane babin? Hadisu Anas radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. An karɓo hadisin daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya imani cikakke, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. A nan wurin la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya imani, malamai duka na sunna suna fassara shi da cewa imanan kamilan kenan, ba wai baya da imani kwata-kwata kafiri ne shi ba, a'a, musulmi ne, amma imani kamilul iman baya samuwa har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa na alkhairi. Wajen fassara wannan shi ma da dama ana fassara wata iri ko me ake nufi da ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka? Dukkan mu muna so mu shiga aljanna. To ka so ma ɗan uwanka musulmi shi ma ya shiga aljanna. Ya za ka shiga aljanna? Ta hanyar ayyuka alkhairi. Kai karan kanka To shi ma sai ka nuna mai wani ayyukan alkhairi da za a shiga aljanna ko? Dukkan mu ba wanda ke son talauci. Kowa yana so a jihun shi da ɗan wani abu ko akawun ɗin shi da abubuwan buƙatu na shi. To ka so ma ɗan uwanka shi ma nan. Kar ka so wai kai kana cikin jin daɗi, shi na cikin damuwa. Amma wasu da suke fassara wannan shine wai a'a, nakan ne in ya nema ka bashi ka hana shi, sai ja wani hadisi ya dankara maka. Shi zai kafa maka hujja kai ba ka da imani, saboda ya zo ya nemi kila kuɗin ka 10,000 za ka yi cefane, kuma 10,000 yake so ka bashi. Ka ce ya haƙuri, zai ce ka gani ƙarya banza, ga abin da annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Shin ya fahimci wannan hadisin? Abin da yake hadisi yake nuna, yadda ka sami 10,000 ba za ka yi imani ba cikakke sai ka so shi ma ya yi ƙoƙari ya bi hanyar da zai bi Allah ya ba shi 10,000. Ba taka ce za ka ɗauka ka ba shi shi ne alamar in ba ka haka ba ka da imani ba. ‘Yan wata hanya da ka bi ka same ta, to kai ma sai ka yi ƙoƙari ka ɗora shi wannan hanyar da zai samu in zai iya. Kun fahimta da kyau? Aiki ake, kasuwanci ake, noma ake yi, ciniki, shi ma kai ƙoƙari da ka bi shi ma ka nuna mashi je samu. Amma ba wai naka ne kai in ka ɗauka ya nemi ka miƙa mai ka hana shi kuma zai ce baka da imani ba. Ba haka hadisin yake nufi ba. An fahimta da kyau? To sai mu gane, saboda da yawa za ka ji musamman matasa, wani bin duk da ina jin ababin wasa ake ko an haɗu da matasa zai ce ba ni kaza, ana shi ce to kai baka fahimci hadisin nan ba kenan. La yu'minu ahadukum, hadisi ya fahimce shi, yadda Allah ya baka haka shi ma ka yi fata Allah ya bashi. Hadisin akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da shi fi kitabil iman, babu min al-iman an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yana daga cikin imani ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, kamar yanayin Najeriya nan ko. Yana daga cikin imani ka ji kana so ta zauna lafiya, dan ta zauna lafiya kai ma za ka ji daɗin zama. In ba ta zauna lafiya ba ana ta fitina da rikici da yaƙin basasa. Shin kai ma za ka iya zama? Karatun da muke zai yiwu? Za ka yi zuwa kasuwa ka nema inda za ka samu? Yana daga cikin yadda kowa ke so masu son ta zauna lafiya, to kai ma ka riƙa so ta zauna lafiya ƙasar haka. Fitina ba ta da daɗi, ita kuma matsalar fitina wanda ya jangwalo ta ba ta tsayawa a iya shi kan shi, sai ta taɓa har wanda bai taɓo ta ba. Shi yasa ba a so in ka ga mutum zai jawo fitina ya ka kama shi ka hana shi. An ba mu hadisi ko wanda suke kan jirgi cewa a huda, aka ce a'a ku riƙe, sun suka huda jirgin nitsiya zai, da su da suka hudan da ku ba da ku huda ba duk za ku yi cikin ruwa ku nitse. To haka fitina, shi yasa muke musamman munasaba da zaɓen nan, kar kai tunanin fitina in ta zo kai za ka sha. Mun gani a idan mana aka yi Boko Haram, wasu gani suke kamar su bai shafe su ba, amma sai da kowa ya riƙa jin a ƙasan nan wannan kashe-kashen shi ma ya shafe shi. Mai mulki ne, mai ɗamara ne, malami ne, maye ne, mai kuɗi ne, kowa sai da ya riƙa jin wannan fitinar sai fa Allah ya kawo mana da ita. Amma da aka ɗan fara ji ake a suwa na kawai aka harbe suwa na aka kashe shi kenan. To haka ya kamata duk fitina ka nisance ta, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. An nuna man lokaci, ban san ko hadisan za su shiga ku masu rikodin. Sauran minti, to ai hadisi ɗaya kuma hadisan tare suke. Babul hassa ala ikramil jari wa dhaifi. Saura minti nawa? Ya? To bari mu gwada mu gani. Babul hassa ala ikramil jari wa dhaifi, babin da zai bayani akan kwadaitarwa a bisa girmama makwabci da girmama bako, wa qaulul khairi, da faɗa musu alkhairi, au luzumi sumti, ko kuma ka ja baki kai shiru, ko ka faɗa alkhairi ko kai shiru, wa kauni zalika kullihi min al-iman, da kasance wannan duk yanki ne na imani, yana daga cikin imani. Hadisi Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hadisin farko hadisin Abu Huraira ne, sananne a gare ku. Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, wanda ya imani da Allah da ranar lahira kar ya yadda ya cutar da makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya girmama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda ya kasance imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Ka dubi nan, duk alamun imani ne ko? Na farko, rashin cutar da makwabci.
Alama ce ta imani. Ashe kana cutar da shi da shara da zaka kwaso, da bolarka, da kwatarka, da waye, da sanya kiɗa da zaka yi. Kuma makwabcin nan fa ya shafi ko ina, yan uwa. Kwanan yanzu can na ji titin can wani mai sa sai da fina-finai ya zo ya sa wasu gangunan kiɗa. Ba su masu shagunan area ba, ko wucewa za ka yi sai ka ji abin ya buwaye ka a kunne. To nan shi da ya sa sun ya sai da fina-finai, don Allah su makwabtan wurin masu shaguna in ba su son jin ƙara kiɗan nan yana damun su a kunne, ba cutarwa ba ce? Me yasa za a yi wannan? Inda mutanen mu sun san haƙƙi na yin adantaka, sai su haɗa kai su kai ƙarar shi. Don me yasa zai sa masa sauti na kiɗa diririm diririm, mai wuce ma zai wuce sai abin ya damu? Wannan cutar da makwabta ne a kasuwa, ba daidai ba ne. Haka nan a gida ka sa abin da zai ko karatun nan yanzu da alaramomi suke yi da sunan musaffa, su sa lasifika su kwana suna karatu, cutar da makwabci ne. Ba wani ka ce ai wa ce to Qur'ani su cire lasifikan mana tunda su ne suke so su kwana, daidai ne su kwana suna karatun Qur'ani, amma isu isu tunda suna so. Wani shi bacci zai, wani nazari zai, wani azkar zai, wani sallolin shi, to ka sa mai Qur'ani akan shi. Cutarwa ce wannan, kuma ba daidai ba ne, kuma ba irin ƙasar nan ba inda ake wannan. To balle kiɗa, balle wani abin shirme wanda za ka yi ta ji abubuwa na makwabtaka. Wannan hadisi, wannan babin mu bashi, ina ga ba zai shiga ba, saboda akwai abubuwan da ya kamata mu fahimta a nan dai. Abubuwa uku ne ko? Rashin cutar da makwabci, da kuma me, da girmama baƙo, wanda mun ɗan faɗa shi ɗazu. Kowa ya san girmama baƙo. Yau yanda wannan yanayin na zamani yake nema a yi tamfarin ɗin wannan hadisin. Baƙonka wai ba za ka zauna ma ku gaisa ba, kai ba ka da lokaci, balle ka kawo mashi ruwa, balle ka kawo mai farau farau. Mutanen da ba su da lemu, ba su da asir, amma ko ruwa sai sun ɗan zuba wani abu don ya ɗan canza daga alamar ruwa a kawo ma baƙon da aka yi. Kuma aka zo don ya ci abinci sai a ƙi gaisawa da shi gaisawa ta ƙarshe, sai dai ya mai maraba, sannu da zuwa, marhabin lalai, an zo lafiya, sai a tafi. Dan an gaisa kai ce zai tafi bai ci wani abu ba. So ake yi sai an kama ɗan abin da zai ci, to sannan sai a gaisa. Amma mu yanzu Allah Allah yake ma kai ya ce ma zai zauna gidan. Masifa. Shi yasa Allah ya ba kowa da matsalar mu, ga mun muna ta fama, Allah ya sauƙaƙe. Haka nan magana ta ƙarshe, fa laqul khairan aw liyasmut, shine magana ya sojojin baka da muka yi magana, da maganar surutu, ka faɗi alheri ko ka shiru. To za mu bar hadisin, kila na ga sai darasi na gaba, saboda a samu abin da karanta ya shiga. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya aladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Sai a kira sallah.